Dama abin da muke nema kenan, mu samu guidance nan da za mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu da matayenmu da ƙannenmu. To maganar gaskiya, wannan dokoki da yake na tarbiyya ne. Sai dai Allah ya ba su iko, Allah ya saka masu alheri. Muna tare da Abba Al-Mustapha 100% na wannan dokoki da yake kawa, domin abubuwa yake na tsaftace fina-finai da duk wani wasa na banza. Wannan Allah ya saka mai da alheri. Muna gode wa gwamnatin Abba Kabir da fito da wannan.
Wannan doka da aka yi ta dakatar da, ko in ce haramta bikin ƙauyawa, ta yi daidai kenan?
Ta yi daidai sosai. Dama ai rashin mutunci da za a bar wannan program ɗin na bikin ƙauyawa. Yara su zo su dinga baɗala a gaban iyayensu, kowa na gani, a ce ba za a hana su ba, ba za a tsawatar da su ba. In an yi magana su ce wai suna da 'yanci. Wannan ai ba 'yanci ba ne. Duk 'yancin da za ka yi wasa da addininka da mutuncinka, ai ba 'yanci ba ne.
Sun ce ai kamar bai ci karo da al'adarsu ba ne, duba da al'adar suke koyi, ciyama.
A'a, ba sa kiwo, ba tsafa ake yi fa. Kai ka san wannan ƙauyen iskanci ake yi. Magana ta gaskiya.
Dr. Sunusi Balarabe Durumin Zungura, shugaban ƙungiyar nan ta Mu Haɗu Mu Gyara ta jihar Kano da ke arewacin Najeriya. Ga mu a wannan gaɓa dangane da abin da ya shafi gyare-gyaren da hukumar tace fina-finai ta jihar Kano take yi dangane da abin da ya shafi tarbiyya ta al'ummar jihar Kano. Wanda sun yi dokoki da dama, ko in ce sun ɗauki matakai da dama, musamman fara duba hukunci na farko na dakatar da bikin nan na ƙauyawa da ta yi. Ya kuka kalli wannan batu a matsayinka na jagoran wannan ƙungiya?
Masha Allah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Gaskiya wannan yaro Abba Mustapha ya burge ni. Saboda dama abin da muke nema kenan, mu samu guidance nan da za mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu da matayenmu da ƙannenmu. To maganar gaskiya, wannan dokoki da yake na tarbiyya ne. Sai dai Allah ya ba su iko, Allah ya saka masu alheri. Muna tare da Abba Al-Mustapha 100% na wannan dokoki da yake kawa, domin abubuwa yake na tsaftace fina-finai da duk wani wasa na banza. Wannan Allah ya saka mai da alheri. Muna gode wa gwamnatin Abba Kabir da fito da wannan.
Wannan doka da aka yi ta dakatar da, ko in ce haramta bikin ƙauyawa, ta yi daidai kenan?
Ta yi daidai sosai. Dama ai rashin mutunci da za a bar wannan program ɗin na bikin ƙauyawa. Yara su zo su dinga baɗala a gaban iyayensu, kowa na gani, a ce ba za a hana su ba, ba za a tsawatar da su ba. In an yi magana su ce wai suna da 'yanci. Wannan ai ba 'yanci ba ne. Duk 'yancin da za ka yi wasa da addininka da mutuncinka, ai ba 'yanci ba ne.
Sun ce ai kamar bai ci karo da al'adarsu ba ne, duba da al'adar suke koyi, ciyama.
A'a, ba sa kiwo, ba tsafa ake yi fa. Kai ka san wannan ƙauyen iskanci ake yi. Magana ta gaskiya, ka sani ga sau, ba baka sani ba.
Ga mataki na gaba na dakatar da a haska wasu fina-finai na masu dogon zango, ya kalli wannan batu, duba da ta ce kamar akwai kusakurai a ciki?
Ai tun da suka ce akwai kurakurai, sun duba sun nutsu sun ga akwai kurakuran ne. Maganar gaskiya, dama mu tun lokacin da aka fara wa harkar wasan Hausa, an wa duk da ka gan mu a ciki. Amma saboda kurakuran da ake ciki wanda addinin mu bai ba mu dama ba, al'adar mu bata koya mana ba, ai ba ma son sa. Dan wanda yake irin wannan wasan yake da amfani irin na su Kasimu Yero, ka taɓa jin wani abu na batsa ko irin wanda su ɗan haki suka yi ka gani, ko wanda an lokacin talabijin ya za ta bi gindin talabijin. Allah ya saka mai da alheri.
Baka ganin da kun shiga maybe da kun yi ƙoƙarin tsaftace ta, amma da kuka ja baya ai gashi nan abin yana ta abin da ciyawa.
Bashir Gasau kenan. Ai ba haka harkar take ba. Ka san maganar gaskiya, abin da ya hana mu shiga harkar nan kenan, saboda abubuwa da ake wanda ba daidai ba. Yawwa, wannan da yaro da ya zo kawo wannan gyara, Allah ya saka mai da alheri, Allah ya ba shi ikon gudanarwa.
Yanzu waɗanne shawarwari za ka ba wa dukkan ɓangarorin da lamarin ya shafa, musamman su waɗanda aka yi wannan gyara domin su?
To alhamdulillahi, suna ganin su kasuwanci suke yi, ana lalata musu kasuwanci. Wallahi ba kasuwanci ba ne. Kasuwanci, ku koma ku ga yadda Kasimu Yero ya yi program ɗinsa gaba ɗaya har Allah ya raba shi da duniya. Ku duba ku ga yadda ɗan haki ya yi program ɗinsa, Allah ya raba shi da duniya. Me yasa ba za ku koyi wannan abun ku dinga irin nasu ba? Ai da nishaɗi da duk abin da ake so. Amma ku ku fito ku dinga batsa, ku dinga koya wa mata rashin mutunci, da mace ta zagi mijinta ko namiji ya zagi matarsa a gaban 'ya'yansa, duk wannan ba daidai ba ne.
Ka tabbatar ana hakan ne, ciyaman?
Allah na tuba. Ai wani lokacin Allah ya haɗa mu da kallon muna ɗan gani, wani lokacin an ba mu labarin wani abu muna zuwa an saka muna ɗan gani. A hakikanin gaskiya akwai abubuwan da ba daidai ba ne da yawa.
Allah dai ya ba su ikon gyarawa.
Allahumma amin. Saƙonka na ƙarshe.
Saƙo na ƙarshe, ku wanda aka hana, kar ku yi fushi, ku tsaya ku yi tunani da yau, ku zauna da wannan hukuma, ku ba ta haɗin kai, ita ma ta ba ku haɗin kai. Ni fatan alheri nake muku. Allah Ubangiji ci da masana'antar mu ta Kannywood gaba. Allah ya ɗaukaka ku, Allah ya kai ku matsayin da ba na yanzu ba, wanda ya fi haka nesa ba kusa ba.
To Allahumma amin, mun gode.